Bismillahirrahmanirrahim. Tattabara kashi na 5. Jin kiran da yake mata bai sa ta tsaya daga gudun da take ta yi ba. Tana kukanta tana gudun, ganin bata da niyyar tsayawa ne yasa ya ƙara nashi gudun ya cin mata. Da zafin nama yasa hannu ya binciko ta, ta waigo tana kuka ta ce, zuwa yanzu ya kamata a ce ka daina saka kanka a cikin matsala ta don gudun ɓata wa kanka suna. Dan Allah, ta ƙara shi magana tana mai gursheƙin kuka a kan gwiwoyinta, tana kuka mai tsuma zuciya. Durƙusa ya kamo hannayenta ya ce, ƙaddara kowa da Allah ya zana masa, ni tawa da ke a cikin zanenta, ko ma menene fa nan na miki alƙawarin tsayawa tare da ke duk wuya duk rintsi. Kawai mu yi addu'a, ya faɗa ka cikin sigar ƙarfafa mata gwiwa. Wayar shi ya ciro ya danna lambar Dr. Bala abokin shi. Ba jima ba ya ɗaga, tun kan yayi magana ya riga shi da cewa, Dakto, me nake gani yana ta trending haka? Wai ba wannan mahaukaciyar da ka taimaka bace ba wannan yarinyar? Cewar Dr. Balan a ɗan hargitse. Kallon shashin ta Mahabub yayi, sannan ya sauke ajiyar zuciya tare da cewa, eh, ita ce dakto. Ina buƙatar inda zan ajiye ta a cikin daren nan don momi ta kore ta. A taƙaice dai yanayin ya ɓaci. Don gobe nake son siya mana ticket mu koma. Ka turo min location ɗin da kuke, zan zo yanzu in ɗauke ku, cewar Dr. Bala da sauri. Kashe wayar Mahabub yayi, ya tura wa Dr. Bala location ɗin. Fanan har zuwa lokacin bata daina kuka ba. Kallanta Mahabub yayi ya ce cikin sigar wasa, zauna ki ta kuka hawayenki ya ƙare, ki rasa wanda zaki in za a kai ki gidan miji. Uwa uba kuma in ya zo amsar sadakinsa, ma ga mai ara miki nasa hawayen ki yi kukan. Ya faɗi haka yana leƙen idanuwan nata. Murmushi ne ya kubce mata mai haɗe da kuka lokacin da ta tuna ai ita ta gama cinye duk wani face night ɗinta ma a titi. Suna tsaye dakto ya ƙaraso gurin da sauri suka shiga motar ya ja suka bar gurin, kai tsaye gidan shi ya nufa da su. Dan dare yayi sosai. Matar dakta ce mai suna Aisha, mace mai kirki, don haka hannu bibbi ta tarbe su, gefe ɗaya kuma tausayin Fanan ne fal a cikin zuciyarta. Jan Fanan ɗin ta yi ɗakinta ta haɗa mata ruwan wanka, da ƙyar ta rarrashe ta ta shiga wankan, tana fitowa ta bata doguwar riga ta saka, ta je ta kawo mata abinci ta ci, sannan ta ɗauro alwala ta fara rama sallah. Shi ma Mahabub boys quarters ɗin gidan dakta ya sauke shi, wanda wanka yayi a can ya ɗauro alwala, sannan dakto ya bashi kaya ya sauya. Sallah yayi tukuna sannan ya ci abinci. Bayan ya kammala ne Dr. Bala ya ce a tsanake, Mahabubu, wai da kake ta wahala da yarinyar nan ka san komai a kanta, ko ko wahalar ce bata ishe ka ba? Dakto, ko in sani ko kar in sani, kawai ni dai na lashe takobin sai na zama sanadin tsayuwar hawayenta. Saboda ta kasance yarinya ce karama, sannan kuma tana fuskantar matsaloli sosai a rayuwarta. Tana buƙatar taimako ta ɓangarori da dama. Dakto, ka daure ka shiga cikin tafiyar nan, mi jihadi, ya faɗa a raunane. Kamar yar blue film da aka kalmar yar blue film da aka alakanta ta da ita, Dr. Bala ya sake jefo masa tambayar, ita kuma sai a yaya da ita? Shiru Mahabub yayi yana juya kalmar a bakin shi kamin ya ce, ba ni da wata masaniya akan wannan kalmar Dakto. Hasali ma na je kai ta gidansu ne fa, duk abin da kaga ya faru ya faru, ban san komai ba Dakto, ya faɗi hakan a sanyaye. To akwai buƙatar ka sani dan kar ka jefa kanka ramin da ba za ka iya fitowa ba, cewar Dr. Bala. Sun jima suna tattaunawa game da matsalar kamin Doctor ya masa sai da safe ya shige cikin gida, shi kuma ya kulle ƙofa ya kwanta. Wallahi fa nan ce, hakan na nufin ta dawo Najeriya kenan, ta je tsohuwar unguwar mu hakan ta faru da ita, cewar Kabir lokacin da ya tara sauran ƴan uwansa yana yi musu bayanin abin da ke yawo a social media da manyan kafafen yaɗa labarai. Kaga yaya, to zama bai gan mu ba, tunda dai yar uwar mu ta dawo mu fita neman ta kan mu tsaye. Ina ga hakan zai fi, cewar ɗaya daga cikin yayin nata. Ba magana bace ba ta mu fita neman ta. Magana ce fa ta cewa Fanan na can tare da ɗan minista kuma ɗan takarar kujerar mataimakin shugaban ƙasa. Ta ina za mu fara nemo ta in mun fita, cewar Anti Habiba, ɗaya daga cikin yayyanta. Shiru suka yi su duka kamun Kabir ya nisa ya ce, mu yi haƙuri mu jira nan da sati guda, in har Fanan bata zo ba ko ta nemi mu a waya ba, to za mu fita midiya mu neme ta, tunda abin na kan trending yanzu haka da mun yi magana za ta yaɗu. Gamsuwa suka yi da shawararsa, don haka kowa ya tashi ya kama gabansa cikin shirin zaman tsammani. Yau kwanan Fanan da Mahabub 5 a gidan Dr. Bala, inda Mahabub ke son su bar gidan jibi don matakan tsaro momi ta sa a faɗin ƙasar don a nemo mata shi, inda har gidan Dr. Bala suka zo ba su gan shi ba don momi ta kwatanta musu nan. Yau da wuri suka tashi don fita, ita Fanan ma.
Kusan kwana ta yi tunanin ‘yan uwanta da mahaifiyarta, shi yasa gari na wayewa ta roƙi Aisha da ta bata wayar ta aro. Inda ta ce ina so ne in kira gida ne, ta faɗi hakan lokacin da take mata magiyar ta bata aron wayar tata. Babu musu Aisha ta bata wayar dan ita sosai take tausayin ta. Lambar Yaya Kabir ta danna wa kira, inda bata jima tana ringin ba ya ɗaga, tana jin muryar shi ta rushe da kuka tana faɗin, "Yaya, ka taimake ni. Wayyo." Kabir yana jin sautin ta hawaye suka fara biyo idanuwan nasa. Lokacin yana cikin abokanansa sun je ɗaurin auren aminin nasa Kano can Kurna Babban Layi da suka je Kana tun daren jiya saboda ɗaurin auren na safe ne. Har harɗewa yake yi wajen faɗin, "Fanan, bana son jin komai, kawai ki faɗa mini inda kike yanzu." "Yaya, ina Kano, Nasarawa GRA," ta faɗi hakan cikin kuka. Adres ya buƙata, ta tambayi Aisha ta faɗa masa kuwa da gudu ya faɗa motar da ya siya, babu jimawa sai gashi ya ƙaraso. Aisha ficewa ta yi zuwa kicin don ta duba abincin da ta ɗora musu na safe. Wayar na hannun Fanan, tana kallon fuskar wayar tana jiran yayan nata don ta gaji da ɓoye kanta. Ba a jima ba ya kira ta, da sauri ta ɗaga, ya ce, "Ina ƙofar gidan, Fanan." Ai ko kashe wayar bata yi ba ta fice da gudunta ba tare da ko ta bi ta kan Aisha da ke kicin ba. Lokacin Mahbub sun fita shi da Dakto zuwa asibiti don ya gaji da zaman guri ɗaya, shi yasa ya saka face mask suka fice. Tana fita ta yi arba da yayan nata tsaye yana ta waige-waigen son ya ga ta inda za ta bullo. Da gudu ta yi kansa, shi ma haka suka haɗe a tsakiya. Ya rungume ta gami da ɗaga ta yana juyawa. Tsananin farin cikin da suke ciki ba zai faɗi ba na ganin juna. "Yaya, mu gudu mu bar garin nan, kar su dawo don Allah," cewar Fanan cikin kuka. Aiko jikin shi har rawa yake ya juya da gudu ya sa ta a mota ya shiga ya tada ta suka bar gurin. Ko da wasa bai koma gun bikin aminin nasa ba. Ya kamo hanyar Kaduna yana direbin hannunsa riƙe da hannun Fanan, yana ganin kamar za a ƙwace musu ita ne. Kabir gudu yake yi ba da wasa ba, hankalin Fanan bai kwanta ba sai da ta ga sun bar jihar Kano gaba ɗaya, sun wuce tashar Ango sun zo Kunkumi. Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi ta dubi yayin nata wanda shi ma ita yake kalla. Ya ce, "Fanan, ko dai cutar da ke suke yi ne yasa kike gudun su haka?" A sanyaye ta ce, "Ko ɗaya yaya, taimako na yake, sai dai ba zan iya ci gaba da zama tare da shi ba. Dan mahaifiyar shi ba ta so na har abin ya shafe shi. Shi yasa na bar shi dan ya fuskanci mahaifiyar shi ya bata haƙuri su shirya." Ta faɗi haka hawaye na biyo idanuwanta. Ganin hawaye ne yasa Kabir ya ce bai ce komai ba, ya ci gaba da driving ɗinsa dan so yake yi su kai gida lafiya, sai ya ja ta a jiki ya ji abin da yake faruwa. Har suka shiga Kaduna, Fanan bata daina ƙwalla ba. Ga mamakin ta tsohuwar anguwarsu ba nan ya kai ta ba. Sabuwa ce yanzu. Tun kan ta yi magana ya riga ta da cewa, "Bayan barin ki gida ne muka dawo nan." Shiru ta yi bata ce komai ba har ya zo bakin gidan inda suna tsayawa ta ga an buɗe musu gate sun shige ciki. Gidan ba shi da girma amma an masa gate da gurin ajiye mota wanda abin ya bata mamaki. Fitowa ta yi, shi ma ya fito, suka shiga cikin falon gidan. Aiko sauran ƴan uwan nata kamar jira suke yi suka yo kanta da gudu dan tun suna hanya Kabir ya yi musu wayar sun taho. Kowa rungume ta yake yi ana mata murnar dawowa, ita ko sai raba ido take yi tana so ta ga innarta amma bata ganta ba. Yasa ta ce a sanyaye, "Innata tana ta fushi da ni har yanzu ko? Naga ta ki haɗuwa da ni, dan Allah ku bata haƙuri," ta faɗa haka hawaye na biyo idanuwan nata. "Inna ba fushi take yi da ke ba dan ta jima da rasuwa, sai dai ki bi ta da addu'a," cewar Kabir. Kuka Fanan ta sa masa mai tsuma zuciya dan bata san inda ta mutu ba, ta jima tana kuka ba su yi ƙoƙarin hana ta ba dan kar ya zame mata ciwo in bata yi shi ba. Sai da ta risina ne daga kukan Anti Habiba ta ce mata, "In nika mu mutuwar ta taso ganin ki muka yi ta neman ki ba mu ganki ba, haka ta mutu da begen ganin ki, amma ta yafe miki kuma ta ce ita ma ki yafe mata dan Allah." Ai kamun Anti Habiba ta rufe baki ta maza ta ce, "Innata, na yafe miki, dama ni ban ji haushin ki ba, komai ya faru ni ce sila, ni ce na so ganin ki kafin ki rasu innata," cewar Fanan gami da sake fashewa da kuka. Wanka suka saka ta tayi ta ci abinci sannan suka bar ta ta huta bayan ta yi sallah. Mahbub suna ofis ɗin Dr. Bala ya ji Fanan na yawan zuwa masa a rai, sannan in ya ji hakan sai gabansa ya yi ta faɗuwa. Hakan nan ya sa ya ce wa Dr. Bala, "Ta shi ka kai ni gida in dubo lafiyar 'yar mutane, Doctor," ya faɗa haka yana duban agogon hannun shi. Murmushi Dr. Bala yi sannan ya ce, "Saboda matata bata iya kula da lafiyarta ba ko?" Dan ya matsa fuska Mahbub yayi ya ce, "Ni dai kai ni zuwa da kai ai yafi sako ka san. To matata bari ka ji, ni kaina kulawa da tawa lafiyar take yi bare Fanan," ya faɗa hakan cikin sigar tsokana. Maybe a kulawar da kai.
Ta yi duk abin da ya kamata, amma kuma a nan sai ya kasance ta faɗi wajen kulawar. Mu tafi kawai. Aiko dariya suka saka duka, sannan Bala ya taso ya kullo ofis ɗin suka bar asibitin. Suna shiga harabar gidan suka samu Aisha tsaye da mai gadi, hankali a tashe. Suna fakin ta nufo da gudunta tana faɗin, "Kun ganta a hanya?" Ta faɗi hakan a ruɗe. Da sauri suka fito. Da Bala ya ce, "Wa muka gani a hanyar?" Hawayenta ne ya fara fitowa a idanuwanta. Ta ce, "Na je kicin, kafin in fito na samu Fanan bata nan. Shine mai gadi ya ce a mota aka zo aka ɗauke ta." Dafa kai Mahbub yayi ya ce, "Jikina ya bani hakan na iya faruwa, to amma wannan duk ba abin tada hankali ba ne ba mutukar dan uwanta ne suka ɗauke ta. Matsalar ita ce idan wani ne daban ya sace ta fa." Ya faɗi hakan cikin yanayi na dauriyar da ya gaza ɓoye tsananin damuwar da yake ciki. Ta yi waya ne kan ta fita. Ta yi waya ne kan ta fito? Dr. Bala ya tambayi Aisha. "Eh, ta amshi wayata, ta kira wani dan uwanta har tana bashi address ɗin gidan nan. To ban san guduwa take sanyi ba, shi yasa na bata." Ta karasa maganar hawaye na biyo idanuwan nata. Dr. Bala rufe Aisha yayi da faɗa, inda Mahabub ya tsaye da shi da cewa, "Dakto, ba a tara sani da Allah ai. Da ta san manufar Fanan ba za ta taɓa barin ta tafi ta ba ai ka san. Abin da zaki yi shine ki bamu lambar da ta kira din." Jikinta na bari ta koma ta ɗauko wayarta ta nemo lambar, ga mamakin ta Fanan ta goge kiran da ta yi. Dafa kai Mahbub yayi, jiri na ƙoƙarin ɗaukar sa, ya dafe bango da sauri. Dr. Bala shi ma ya ji ba daɗi kan abin da ya faru. Shiru dukkaninsu suka yi kamun Dr. Bala ya ce, "Mu je mu computer room, ai akwai CCTV a ta wajen gate, sai mu ga wanda ya ɗauke ta. Kaga in a mota ne ma har lambar motar za mu iya samu." Aiko da sauri Mahbub ya wartsake ya bi Dr. Bala zuwa cikin ɗakin kwamfuta ɗin nasa. Tun daga isowar Kabir ƙofar gidan da fitar Fanan da rungume juna da barin ƙofar gidan da suka yi, babu wanda CCTV din bata ɗauka ba. A hankali Mahabub ya sa hannu yayi zoomin fuskar Kabir, yana kallon shi yayi murmushi yana sauke ajiyar zuciya mai nauyi ya ce, "Shikenan dakto, dan uwanta ne ya ɗauke ta, ka duba da kyau zaka ga kamannin su." "Ni ma na ga hakan Mahabub, to yanzu me abin yi tunda mun san tana tare da yan uwanta?" "Dakta, namban motar zamu ɗauka mu sa abinci mana adireshin ta, ta nan ne zan iya kaiwa ga Fanan," cewar Mahabub yana murmushi. Gaya zama Dr. Balayi sannan ya ce, "Mahabub, saboda me har yanzu kake jin dole sai ka kasance da Fanan ne duk da bayan ta bar mu ta tafi wajen yan uwanta? Ka je ka samu momi ku yi solving din matsalar da take fuskanta. In ka gama da wannan sai ka fara nemo Fanan ɗin." "Dakto, ni fa Fanan ɗin nan wallahi santa nake yi da duk zuciyata. Bana samun nutsuwa wallahi mutukar bata tare da ni," Mahabub ya faɗa. Dariya Balayi sannan ya dafo shi ya ce, "Haba Mahabub, ba fa yau muke tare da kai ba, duk wani halinka babu wanda ban sani ba. Ai tun ranar da ka zo za a yi mata wankan nan a hospital ka kamu da santa, shi yasa na baka shawarar kula da lafiyarta dan za ta amfane ka." Murmushi ya ce, "To kaga ai batun in kwantar da hankali na ma bai taso ba." "Haka ne, amma dai ka fara da issue ɗin mahaifiyarka tukunna." Kaga daga haka suka shiga tsarin yadda za su bullo lamarin momi. Fanan duk abin da ta sani bayan dawowa hayyacinta ta sanar da yan uwanta sosai suka yaba wa Mahabub, inda Anta Habiba ta ce, "Aiko ba a kyauta ba in har ba a neme shi ba Fanan, tunda ya taka muhimmiyar rawa a rayuwarki." Murmushin ƙarfin hali Fanan ta yi tare da cewa, "Mahaifiyar shi sananniya ce a ƙasar nan, haka mahaifin shi. Haɗuwa ta da ita ta farko ta nuna ba ta son na rabu ɗanta. Kan hakan ne ma ta sa a kamo mata shi, shi kuma ya zauna tare da ni a gidan abokanan shi. Na baro shi ne don ya samu damar shiryawa da mahaifiyarsa." Ta faɗa haka hawaye na biyu idanuwan nata. Shiru suka yi ba wanda ya kuma magana. Fanan na jin daɗin rayuwa cikin soyayyar ƴan uwanta, shi yasa duk damuwarta ta kauma. "Momi, ki yi haƙuri ki yafe mini, yarinyar nan fa ba ta da kowa a garin nan, shi yasa na bi ta dan in tabbatar da ta je gida lafiya," cewar Mahabub lokacin da ya ce ga Momi. Cikin tsananin fushi ta ce, "Mahabub, me kuma yayi saura? Me yayi saura wanda baka bata mini ba? Kujerar mataimakin shugaban ƙasa da za a bani a ƙasa ka sa 'yan jam'iyya sun fara tunanin ture ni. Kujerar minista da nake kai ita ma ana kai suna ta ƙoƙarin kan a sauke ni. Gaba ɗaya ka shafa mini baƙin fenti kan abin da ban ci ba ban gani ba. Mami, komai mai gyaruwa ne, duk abin da kika lissafa insha Allah za a gyara." Tsabar ta kai shi bata san lokacin da ta ɗauke shi da mari ba. Ta ce tana nuna shi da yatsa, "Ka bani kunya Mahabub, to wai ma in ban da abinka talaka har abin a taimake shi ne a ja shi a jiki? Talaka kaji ne, tsakaninka da su ka ba su hatsi, in ka riƙe su koya sai ka riƙo masifar da take tattare da su. Momi, dukkan mu kayan Allah ne, bai yi wani dan baya son wani ba, kuma ni'imar da muke ciki ba rawa muka yi bamu ba, don haka rayuwa 'yar Yar sannu ce Momi. Yana kaiwa nan bai jira me za ta ce bai sa kai ya bar mata falon zuwa nashi shashin ma gaba ɗaya. Momi ta gama ɓata masa rai dan shi bai ga abin ƙi a mutum ba, mutum ɗan uwanka dan kawai yana talaka. Ba zai taɓa bai ga abin da zai sa ka ƙi ɗan uwanka mutum ba dan yana talaka da har za ta yi ta zabga masa mari daga taimako. Ko kaɗan halayen mahaifiyar tasa ba su yi masa ba dan tsanar ta da talaucin abin na masa zafi. Bridge ya buɗe ya ɗauko kwalbar giyarsa da kuɗin ta ya tasamma miliyan 1 ya ɓalla hancin ta ya kwankwaɗa. Yana gama sha ya bi lafiyar gadonsa ya kwanta yana tunanin yadda zai haɗu da Fanan ɗin shi. Bayan watanni 2 da faruwar kuma yanzu akwai daidaito tsakanin Mahabub da Momi. Dan abin ya ɗan rage trending a social media. Mahabub, batun aurenka da Nadiya ya kamata a ce yanzu ne za a yi shi. Kaga an ɗinke bakin surutun abin da ya faru, cewar Momi tana murmushi. To shikenan Momi, amma na sha faɗa miki Nadiya ba ita ce wacce nake so ba. Me yasa Momi kike so dole sai na aure ta? Ya faɗa haka cikin damuwa. Saboda mahaifinta shine ɗan takarar shugaban ƙasa wanda shi ya zaɓe ni a mazaunin assistant ɗin shi. Wannan shine kawai dan abin alfahari na ne a ce ɗana ne yake auren Nadiya. A gaskiya Momi ni bana son ta saboda ni bana son mace mai kyau sosai. Dan tsananin mamaki Momi bata san lokacin da ta tuntsire da dariya ba, dan abin dariya ma ya bata. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta ce ai ko ban taɓa ji ba da ba za kuma a fara daga kanka ba. Kowane namiji kyau yake so, ba ma maza ba har matan ma suna son kyau. In dai wannan shine dalilin ka to ka shirya sati mai zuwa aurenka da Nadiya ko kana so ko baka so. Amma in har sai zaka ci gaba da kirana da sunan uwa a gare ka, ina amsawa. Tana kaiwa nan ta miƙe ta bar masa falon gaba ɗaya. Mahabub riƙe kansa da ke juya masa yayi. Momi ta ɓata masa komai wanda bai san lokacin da zai gyara ba. Yana son Fanan gashi ta cuso masa damuwa wai Nadiya a rayuwar tashi. Nadiya lokacin da batun aurenta da Mahabub ya same ta ba ƙaramin daɗi ta ji ba, dan dama abin da ya faru tsakaninta da Fanan ya tsorata ta, dan ta hango tsantsar so da ƙaunar Fanan a idan Mahabub lokacin da yake wa mutane warning akan jifanta. Amma yanzu ta samu nutsuwa tunda ita dai zai aura, ai kenan. Nan fa ta shiga faɗa wa ƙawayenta aka shiga shiri a ranar suka fitar da anko ko ina sai posting ake. Mahabub da ke gida lokacin da ya yi arba da hoton shi da aka yi editing da Nadiya ana ta save the date, abun ba ƙaramin zafi yayi masa ba. Haka kiran waya sai da ya gaji da ɗagawa na jama'ar da ke kira don su ji gaskiyar magana. Ganin ba za a bar shi ba ne yasa ya dora akan WhatsApp status nashi da cewa Allah ya kawo mu, save the date. Ai an gudu ba a tsira ba, nan ma yan congratulations suka kunno masa kai. Bai samu kansa ba sai da ya kashe wayar gaba ɗayanta. Ranar sai da ya sha kwalbar giya 5 don ya kauda damuwar da yake a ransa. Da yake manyan giya yake sha sai yasa ko bugar da shi ba sa yi, sai dai su yi masa aikin da yake so. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.